Shi mawaƙi irin na siyasa, to shi ya cancanta ma a ce ya yi siyasa. Saboda ba za ka raba mawaƙin siyasa da siyasa ba. Idan na yau Kwankwaso waƙa ta ra'ayi ce. Ba na buƙatar ma wani ya gode mun ko kuma a'a sai na gan shi.
Ka yi ne saboda soyayya.
Yauwa, saboda soyayya, saboda duk jarumi a duk wani matashi ɗan jihar Kano ya riga ya san Oga jarumi ne a wajen tallafawa matasa. Na sha gaya mutane irin wannan tsarin siyasar a zo a tara mata 100 a ba su dubu goma goma a ce an yi empowerment a buga a gidajen jaridu. Wannan aikin banza ne. Ko azumi ya zo ka raba wa mutane ka auna musu shinkafa ka ringa ɗaukar su a hoto, wannan aikin banza ne. Duk wanda ka ga yana faɗa da Kwankwasiyya ɗayan biyu ne, in ma hassada irin abin da ake Kwankwasiyya ko shi jagoran ne ba a yi masa, bai kai a yi masa ba, ko kuma a'a ba a yi mai irinsa ba. A yanzun nan da ake magana, idan oga ya kira ko ya aiko ya ce ana so a ba wannan wane kujerarka, wallahi tallahi ba zan shawara da kowa ba, zan bayar kuma za a ci gaba da abin da aka saba yi.
An ba wa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NDC. Sannan aka haɗa shi da Honorable Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso.
Mustapha.
Kana ganin a zaɓe mai zuwa za su iya kayar da gwamnatin APC?
Bari in gaya ma, ko ni aka tsayar wallahi sai na kada su.
Abba Kabiru Yusuf.
Wallahi sai na kada shi. Ko ni jagora ya tsayar ya ce ni na gwamna, wallahi sai na kada shi.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Kwankwasiyya Babban Zaure, wanda Kwankwasiyya Media Crew take ɗaukar nauyin kawo muku. A yau mun samu bakuncin Honorable Tijjani Usaini Gandu, wanda shine shigo cikin wannan shirin namu. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan A bisa al'ada ta wannan shirin, akan gabatar da masu sauraro ko in ce masu kallo, sannan kuma akan ɗan yi takaitaccen tarihi yadda aka yi aka shiga siyasa, ranka ya daɗe.
Yau barkanmu dai. Gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai sunana Ahmad Tijjani Husaini kamar yadda aka sani, amma an fi sani na da Tijjani Gandu. An haife ni a ƙaramar hukumar Birni, unguwar Gandun Albasa, shekarar 1982. To, a taƙaice dai yadda aka shiga siyasa, waƙoƙi ake yi dai irin na su yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗakarwa. So akwai lokacin da na yi wa Ɗan Buram wata waƙa a matsayinsa na kwamishina, lokacin da Kwankwaso ya mai kwamishina. To da ya ji waƙa ta yi daɗi, so ya ce a yi wa oga waƙa. Sai aka Yauwa, sai aka yi masa waƙar Ga Gwagwarmaya Ya Dawo.
Rabiu Musa Kwankwaso.
Allah ya baka babu dabara mulkin jihar Kano ɗan Musa.
Wannan ta faru ne kenan daga 11 zuwa 15 kenan a wannan lokacin.
Yauwa. To da aka yi wannan waƙar, cikin ikon Allah waƙa ta yi daɗi. Sai shi Ɗan Buram yake gaya mun cewa oga yana son wannan waƙa sosai. Kullum ita yake ji a mota. So amma a lokacin an yi an yi in shiga cikin ƙungiyar mawallafan gidan gwamnati. Domin lokacin mawallafan gidan gwamnati ake cewa su suke shugabanci, gaskiya ni ban shiga ba. Ina harkokina kamar yadda aka sani. So ana haka ana haka dai da Kwankwaso ya zo barin gwamnati daga ƙarshe. To sai aka matsa min sai na shiga ƙungiya saboda akwai wani tagomashi da ake yi.
Ana ƙungiyar kenan.
Ana Yauwa, an ba wa an zo za a raba filaye da kuɗaɗe. To aka matsa min dai, ba dai a san raina ba na shiga ƙungiyar nan. Aka zo aka yi abin da aka yi, ban ma samu dai abin da aka raba ba ɗin dai, amma dai na shiga ƙungiya.
Ka shiga ƙungiya.
So ka ga shigowa ta ƙungiya siyasa kenan. Amma ina gefe ina waƙoƙina na ra'ayi. Shi dan na yi wa Kwankwaso waƙa ta ra'ayi ce. Ba na buƙatar ma wani ya gode mun ko kuma a'a sai na gan shi.
Ka yi ne saboda soyayya.
Yauwa, saboda soyayya, saboda duk jarumi a duk wani matashi ɗan jihar Kano ya riga ya san oga jarumi ne a wajen tallafawa matasa da ilimi a Kano. To saboda haka muka shiga wannan harka. Dan ina memba sai aka zo kuma na dawo PRO. Amma lokacin da na dawo PRO, lokacin da aka samu rabuwa ne da Ganduje da shi oga. To da aka rabu shine muka haɗu mu 13, sai muka zama mu 30 da ko biyar ne. Muka je muka Rabuwa ta biyu, mawallafan gidan gwamnati suka bi Ganduje.
Ƙungiyar rabuwa biyu ta kenan. Wancan gwamnati
Mu kuma a nan ne aka samar da ƙungiyar mawallafan Kwankwasiyya. Lokacin Mai Bulala shi ya jagoranci shugabanci. Muka tafi Maitama muka yi mai mubaya'a. To tun daga wannan lokacin, lokacin ina PRO. To tafiya ta yi tafiya na dawo shugaban mawallafa. To shine dai a taƙaice har izuwa yanzu.
To ranka ya daɗe, ka nemi takara, kuma takarar da ka nema ta tarayya.
Kafin ma mu je ga maganar takara, shin a matsayinka na mawaƙi, wani ƙwarin gwiwa ka ji har kana ganin cewa za ka iya fitowa takara, duba da ganin cewa mawaƙa yawanci kawai ana barinsu a mawaƙa, ba su fiya motsi a harkar siyasa har su fito takara ba?
To ai mawaƙan kala kala ne. Yanzu misali na baka tarihi, na fara yin waƙoƙi ne ban Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da faɗakarwa. 2011 an yi 'Yar Maye da sauransu. So kuma a yanzu tun daga wancan lokacin da a tafiya ta yi tafiya, na juye na rikide na dawo kamar mawaƙin siyasa.
Siyasa.
Ma'ana an fi sani na a waƙar siyasa ma. To kuma ina gaya wa mutane shi mawaƙi irin na siyasa to shi ya cancanta ma a ce ya yi siyasa. Saboda ba za ka raba mawaƙin siyasa da siyasa ba. Tun da aka kafa demokaradiyya a Najeriya, arewacin Najeriya da siyasa ake cin zaɓe.
Da waƙa.
Yauwa, da waƙa ake cin zaɓen siyasa. Duk wanda suka yi wannan na bayan nan da wanda suka taho, waƙa tana ba da gudunmawa. Mawaƙi fa shi ne ake zama da shi ake gaya masa matsalolin al'umma ko kuma ya hanga, yauwa, ko kuma ɗan takara ya gaya masa cewa yana da ƙuduri kaza, yana da ƙuduri kaza, yana da ƙuduri. In ma bai faɗa ba, kai za ka je ka yi bincike a matsayinka na mawallafi domin kar ka faɗi ƙarya ka zo ka faɗa. To ka ga menene amfanin siyasa? A menene siyasa ne? Ka san matsalar al'umma ko? Idan ka san matsalar al'umma to za ka iya magance wani abu daga ciki. To mu mun san matsalar mutanenmu, musamman yankina da nake zaune a cikin Kano Municipal.
Na. Akwai lokacin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ban mantawa, ya taɓa yin magana tun ko a council meeting ne, ya kira sunanka da cewa akwai wata waƙarka ta Abba Gida Gida da kai, wadda kusan ita ce waƙar da ta sa shi ya yi shuhura, aka san shi a jihar Kano. To kaga wannan za a iya cewa babban misali ne kamar maganar da kai. To ranka daɗe, ka fito takarar majalisar jiha. Na san kuma akwai 'yan uwa waɗanda suka fito suka nemi kujera irin taka. Bayan an sanar da kai cewa kai ne ɗan takara, ka nemi waɗannan mutanen ne kun zauna kun yi ka taushe su, saboda ka san wani a lokacin zai iya fushi ya ce ya ma bar tsarin? Kuna san ba za a rasa ba daga ƙaramar hukuma.
Gaskiya ne.
Ka kira su kun zauna kun fahimci juna ta yadda za su taimaka wa takarar taka?
To alhamdulillahi, kasancewar majalisar tarayya na nema, to tun bayan sanar da cewa ga wanda Allah ya ba majalisar tarayya ne kuma ban ta jiha, mun yi zama da 'yan majalisun tarayya mafiya yawansu irin wannan zaman da kake magana. Amma a ciki an ɗan samu 'yan ɗaiɗaiku wanda na jihar ne. So daga baya kuma su ma na jihar mun tattara su mun yi wannan zaman, kuma abin da zai burge ka a ciki, kowa ya nuna farin ciki da jin daɗi. Kuma a yanzu haka muna bin ɗaiɗaiku, wasu ma da su muke harkar takararmu, eh, ƙwarai da gaske.
Ka ja su. To ya ka ji da ka ji ko kira ne ko kuma a gabanka a lokacin da aka gaya ma cewa kai ne ɗan takarar majalisar jiha?
Eh to gaskiya na yi farin ciki kuma ban taɓa tunanin cewa zan rasa ba. Kuma ko da na rasa, gaskiya ba zan yi ɗar ba. Saboda shi jagoran muke kallo da tsarin. Idan mutum ya fahimci Kwankwasiyya a siyasance, to Allah ya taimake shi kuma ya huta wa kansa, ba zai sha wahala ba. Duk wanda kaga yana faɗa da Kwankwasiyya ɗayan biyu ne, in ma hassada irin abin da ake Kwankwasiyya ko shi jagoran ne ba a yi masa, bai kai a yi masa ba, ko kuma a'a ba a yi mai irinsa ba, ko kuma a'a bai fahimci tsarin ba ne. Amma duk wanda ya fahimci tsarin, ni na fahimci Kwankwasiyya a ciki. A yanzun nan da ake magana, idan oga ya kira ko ya aiko ya ce ana so a ba wannan wane kujerarka, wallahi tallahi ba zan shawara da kowa ba, zan bayar kuma za a ci gaba da abin da aka saba yi.
Kana da muƙami a gwamnatin da ta gabata, ta ko in ce gwamnatin da take ci yanzu ta jihar Kano, a matsayinka na shugaban mawala. Kuma sai aka ganka ka ajiye kujerar, duba da ganin cewa kana da muƙami da yawa, masu muƙami sun bi gwamna, kai me yasa baka bi?
Yau wato an zo gaɓar an ce dai kar ka faɗi wani abu ko ka yabi kanka. Eh, ina da muƙami, kuma kafin muƙami ma ina da abin yi. Ka san akwai siyasa, akwai wanda yana siyasa bai da abin yi, akwai wanda yake da abin yi. So tun da aka fara harkar nan ta gwamna, mu muke hidimta wannan tsarin da tafiyarsa. Har aka ci, har yana gwamnan, kai har na sauka, ni nake hidimta masa, ni nake bin sa bashi.
A yanzu haka? Bai gama biyan ka ma ka
Ƙwarai da gaske. Duk abin da ka ga na yi, in dai ka ga na zo na ce maka ni ne ne, to ni ne na yi. Ba aiko ni ya ba, ba shawara muka yi da shi ba.
Kawai dai duba da tsarin a taimaki waɗansu, misali 'yan uwa da abokan arziki, ana ganin an yi shekara 8 an yi azumi, mutane ƙorafi yayi yawa, 'yan layi da sauransu, surutu, kai kuma ana ganin ka da gwamna.
Ana so
Ana jin ma yana kama sunanka.
Gaskiya ne.
Idan ka ce ma baka samu, cewa za a ƙarya ne.
Ba su ma.
Amma mu mun san me yake ciki. Dan an mun muƙami, alhamdulillah, ko an mun muƙami ko ba mun muƙami ba, ni kaɗai ne da iyalina. Ko ba haka ba? To amma sauran al'umma fa akwai ba wannan damar. Abin da ya sa na ce ma ba wannan damar, da Allah ya sa ina iya samar wa mutum ɗaya, biyu, uku aiki, ko da na begzan nan da ake rabawa ne, to da sai in alfahari. To a matsayina na Tijjani Gandu, babu mutum ɗaya. Hana rantsuwa wata kwamishina ce ƙwaya ɗaya, shi ma dai ba a samu ba, ta kira ni ta ce in tura mutum ɗaya za a Eh.
Za a ba shi aiki. Ba a bayar ba.
Eh, ko da aikin shara ne kuwa. To kuma kaga ai mu ni zan yi siyasa ne don al'umma, ba wai don kaina ba. In don kaina ne ma ba zan shiga tsarin ba. Tunda Allah ya rufan asiri, sai in je in ci gaba da harkokina.
Da kai wannan maganar, a takarar da kake yi, ko in ce a wakilan da kuke da su wanda kuka tura da na jiha da na tarayya, ka nemi kai jihar, gwamnatin jiha. Kana ganin akwai wani aiki da suka gaza aiwatarwa wanda kai kake ganin in ka samu dama za ka iya aikata?
Sosai kuwa. Ai tarayya ma na nema, saboda na fi ganin damar a can. Wanda in muka samu za mu zo mu canja yanayin siyasa da ake yi. Na sha gaya mutane irin wannan tsarin siyasar a zo a tara mata 100 a ba su 10,000 10,000 a ce an yi empowerment a buga a gidajen jaridu. Wannan aikin banza ne. Ko azumi ya zo ka raba wa mutane, ka auna musu shinkafa, ka ringa ɗaukar su a hoto, wannan aikin banza ne. Ban ce ma in Allah ya ban dama ko kuma yanzu ma ina yi, ko kuma in Allah ya ban dama zan yi wannan, amma ba shi daga cikin abin da zan fito ina tutiya da shi wai na taimaki mutane.
To kai in ka samu dama me za ka yi saɓanin wannan?
Matsalar da take addabar Kano gabaki ɗaya, ba wai Kano Municipal ba, ita ce matasa, rashin aikin yi, shaye-shaye, dabanci, ƙwacen waya. To wannan matsalar ko yaya ka yi ƙoƙari ko da iya 'yan mazaɓun nan naka ne ka rage. Idan na rage, ɗan majalisar tarayya ya rage, sanatan yanki ya rage, gwamna namu ya kwashe, ai shikenan matsala ta aka kafa gwamnatin Kwankwasiyya, shikenan wannan matsalar za ta kau. Kamar yadda a tarihi lokacin da jagora ya zo gwamnati sai da ka nemi harkar nan ka rasa. Kuma bayan da kafin ya hau gani ake kamar garin nan zai tashi. Amma sai da ya musuluntar da wasu, ina nufin ya kai su makaranta, aka ladabtar da su, wasu suka samu aikin yi da sauransu. Ga tsarika da ya fito da shi da yawa aka taimaki mutane irin su CRC, lafiya jari da sauransu.
Wannan ita kai ma hanyar za ka bi.
Eh, ƙwarai da gaske. Ko yaya duk da dai majalisar jiha tana da limit, to amma sai ka iya abin da za ka iya yi.
Za ka iya. Gaskiya ne.
Yawwa.
An ba wa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NDC. Sannan aka haɗa shi da Honorable Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mustapha.
Kana ganin a zaɓe mai zuwa za su iya kayar da gwamnatin APC, duba da ganin cewa jam'iyyar APC su suke da gwamnatin tarayya, suna da jami'an tsaro, suna da hukumar zaɓe mai zaman kanta, duk wani abin da za a ce na faɗa a ji ne da za su ba da gudunmawa a harkar zaɓe kusan duk a ƙarƙashin suke? Kana ganin kuna da ƙwarin gwiwa da za ku iya karɓar gwamnati a hannunsu?
Wannan tikiti ne wanda zan iya ce ma kiliya. Bari in gaya ma, ko ni aka tsayar, wallahi sai na kada su.
Abba Kabiru Yusuf.
Wallahi sai na kada shi. Ko ni jagora ya tsayar ya ce ni da gwamna, wallahi sai na kada shi. Ba wai kwamarar ba, ba gogaggen kwamarar ba.
To da me ka dogara da kake ta wannan magana?
Ai yanzu mai girma gwamna ya fito a matsayinsa na ba gwamna ba. Ni kuma in fito a matsayina na ba ɗan takara ba. Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
A ajiye takarar, shi ma ya ajiye gwamnancin.
Ku zo ku yi buga.
Kowa ya zo, kowa ya shiga area sa ma daga area sa, ko kuma a fito Kano ko ƙasa a ɗaga hannu. Ka ga wa fi wani masoya. Tun daga nan za ka gane. Ai rigar Kwankwasiyya ce.
Ita ta sa ya samu takara.
Ya shiga. Kar ka manta fa lokacin da aka bashi fa, mu muna nan ba mu je Kaduna ba. Manyan nan ne suka ringa mana waya cewa an shiga uku. Ranka ya daɗe, me ya faru?
Saboda an ba shi takara.
Eh, ai wai Abba aka ba takara. Oga ya lalata mana lissafi. Waye waye aka zo suka ringa fita. Suka ringa maganganu. Da taimakon Allah mu da yake zuciyarmu, na gaya ma na fahimci Kwankwasiyya.
Gaskiya ne.
Ni na san Allah ne mai yi.
Gaskiya ne.
Kuma tsarin Kwankwasiyya shi jagora zuciyarsa tana da kyau. Idan ba dan zuciyar bawan Allah nan ba ta da kyau ba, da tuni an kai shi ƙasa. Da tuni ba wannan magana ake ba. Aka zo duk wannan abin da ake faɗa, wai yau da Allah ya sa aka zo aka yi abin da aka yi, Allah ya juya al'amari. Yo ka san me ma sanadin waƙa Abba Gida Gida?
A'a.
Baka ji ana cewa a ɗau kwano a ɗau roba ba?
Eh, akwai ana.
Wannan challenging ɗin muka so mu kawar. Mun so mu yi waƙar ne mu ringa Bi layi layi muna kiɗa da kwano da roba da yara, sabida an ce ba a san Abba ba. 'Yan namu ne suke faɗa, 'yan namu ne fa suke faɗa, ba 'yan hamayya ba a lokacin fa. Ka fa ga matsalar nan fa. To muna tunanin bari mu yi wannan domin a san shi. To sai Allah ya hutar da mu, ya shiga lamarin, ba mu ma ɗau kwanon da roba ba, sai waƙa ta yaɗu, shikenan ta wuce Kano, ta wuce Najeriya ma.
To mu koma ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ku ta NDC, Peter Obi, da kuma mataimakinsa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, su ne za su buga a shekara ta 2027.
Peter Obi.
Sannan a gefe guda muna da wasu 'yan takarkaru a jam'iyyar ADC, wanda Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da shi da Rotimi Amaechi su ne suke wannan takara. Kana ganin rabuwar kan jam'iyyun adawa ba zai hana cewa ita wannan gwamnatin da APC ta ci gaba da mulki ba?
Ni ba na taɓa tunanin APC za ta wuce gaskiya a wannan karan.
Duk da rabuwar kan
Kwarai da gaske, ai ƙasa malam, mutane duk da dai mutanen mu su ma da halinsu da mantuwa, wannan halin da ake ciki an mai da mutane mabarata, an mai da mutane mayunwata, an mai da mutane kana kallo ɓangaren 'yan fim ɗin nan, kana kallon irin abin da yake faruwa. Ƙiri-ƙiri kaga mutum yana magana, kai ka san cewa ba ya tafi neman abinci ne. To irin wannan riƙon da aka yi mana a ƙasa, ta ya za a yi APC in ban da ma An ƙirƙiri yunwa da talauci, ga rashin tsaro, ga abubuwa, ta ya za a jam'iyyar APC ta kai labari?
Ƙirƙiri yunwa.
Gaskiya ba ta kai labari ba.
Kana ganin jam'iyyar NDC ita ce za ta yi
Kwarai kuwa, wannan takarkarin duka guda biyun su kowanne kar ta san kar kenan, kuma kowanne a yankinsa yana da ƙarfi. Ma'ana Peter Obi mutum ne mai kishin jama'arsa da yankinsa da 'yan Najeriya, yana da wannan aƙidar. Ko Peter Obi inda kwaɗayayye ne, ai shi ma da ya bi APC, ai sun neme shi.
Sun nemi ya shigo.
Kwarai kuwa, kuma shi ma jagora ai sun nemi ya shigo cikinsu. Inda misali idan da dan kansu suke yi, ba abin da Tinubu ba zai ba su ba.
Amma duk sun To a ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, Honorable Tijjani Gandu, wani saƙo kake da shi ga al'ummar Najeriya, jihar Kano da kuma al'ummar da zaka wakilta, Kano Municipal kenan?
To da farko dai jagora ya yi wata magana jiya ne, yake cewa masu cewa Kano first, Kano first, Kano first, in dai da gaske ne. Gashi ɗan Kano mai kishin Kano wanda ya ajiye Kano wani tarihi wanda kafin ka samu mutumin da ya ajiye wannan tarihin sai ka laluba. To gashi ya fito takarar mataimakin shugaban ƙasa. In dai gaske ne, to ba za ka ajiye shi ka ce za ka zaɓi wani ba, sai ka zaɓi ɗan Kano ɗin. Idan kuma daman ƙarya ce ko hasada, to sai a yi mu gani.
Sannan saƙon ya aika wa masu
Kwarai da gaske, mu ma muna kan haka. Dama mun san cewa in dai da tunani, in dai gaske ne, ana gaya ma ƙarya ce. Daman wannan Kano First ƙarya ce ai. Kawai an ƙirƙiri wani abu ne. Amma muna tabbatar muku da cewa in Allah da wannan jam'iyya tasu ta APC ta faɗi in Allah da a zaɓen dubu ashirin.
Kafin ka tafi, Idan zaka ba wa maki, misali zaka ba gwamnatin Kano maki daga shekarar da ta fara mulki zuwa yanzu, daga 1 zuwa 10, maki nawa ya kamata ka bata a yanayin gudanar da mulkin ta?
Daga 1 zuwa 10? To, za a ba ta maki 1. Shi ma maki ɗayan shi ya cikin Nasarawa GRA.
Ba da Kano ba?
Eh, a'a, iya Nasarawa GRA maki 1 ta.
Kana son ka ce iya Nasara ake?
A aini ina yankin ne, a nan nake da zama, an gyara gurin gaskiya, an iya nan gurin an gyara shi. To maki 1.
To muna godiya, Honorable Kuma muna fata nan mun ƙara gayyata ka cikin shirin da zaka.
To ni ma na gode Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Masu kallo, duka-duka a nan za mu dakata. Don haka ku kasance da mu a wani mako domin ganin wa za mu kawo muku cikin wannan shirin. Bisalam.